Suratul Tur, Suratul Najm, Suratul Qamar, Suratul Rahman, Suratul Waqi'a, Suratul Hadid, Suratul Hashr, Suratul Mumtahana, Suratul Saf, Suratul Juma'a, Suratul Munafiqun, Suratul Taghabun, Suratul Talaq, Suratul Tahrim, Suratul Mulk, Suratul Qalam, Suratul Haqqa, Suratul Ma'arij, Suratul Nur, Suratul Jin, Suratul Muzammil, Suratul Mudassir, Suratul Qiyama, Suratul Insan, Suratul Mursala, Suratul Naba, Suratul Nazi'at, Suratul Abasa, Suratul Takwir, Suratul Infitar, Suratul Mutaffifin, Suratul Inshiqaq, Suratul Buruj, Suratul Tariq. Mu ci gaba. Suratul A'la, Suratul Gashiya, Suratul Fajr, Suratul Balad, Suratul Shams, Suratul Layl, Suratul Duha, Suratul Sharh, Suratul Sharh, Suratul Tin, Suratul Alaq, Suratul Qadr, Suratul Bayyinat, Suratul Zalzala, Zilzala, Suratul Adiyat, Suratul Takasur, Suratul Asr, Suratul Humaza, Suratul Fil, Suratul Quraish, Suratul Ma'un, Suratul Kautsar, Suratul Kafirun, Suratul Nasr, Suratul Masad, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, sai Suratul Nas. Surori 114 na lissafo. In kun duba za ku ga adadin daidai yake da Alƙur'ani da ke hannun mutane, sannan sunayen surorin daidai, lambobin adadin ayoyin daidai, kai har tsarin yadda aka rubuta su daidai. Dama magana da ake faɗa cewa 'yan Shi'a suna da Ƙur'anin su daban, ƙarya ne. Ƙarya ne kenan malamanmu suke mana a Najeriya cewa 'yan Shi'a wai suna da wani Alƙur'ani daban bayan Alƙur'anin da muka sani a gida Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.